أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد. ‘Yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cibiya ta Alzaitun Islamic Medicine, ga wata falala, sadaka fi sabilillahi za mu baku, kuma insha Allah rabi duk wanda ya riƙe zai ga alfanu, kuma za a dace bi iznillahi ta'ala. Abu na farko, idan ciwon ido ya dame ka mai tsanani, ciwon idon ko ta kai za a yi tiyata, to insha Allah idan kai wannan abu da zan faɗa, zuwa sati ɗaya za ka ga canji, kuma sai ka ji sauƙi fiye da yadda kake zato. A cikin sunayen Allah guda 99 akwai ya shaƙuru, alshaƙuru, amma za ka kira shi da ya shaƙuru. Za ka tofa ƙafa 21, za ka samu ruwanka ko ruwan rijiya ko ruwa na kogi mai gudana, ko kuma ka samu ruwan Zamzam. Za ka tofa wannan ya shaƙuru da sassafe ƙafa 21 kamar yadda na faɗa. Kuma za a wanke ido ne, ba sha ba, za a wanke idon ne da shi. In za a kwanta bacci shi ma za a wanke ido. Idan ka riƙe wannan, bi iznillahi ta'ala, na kwana 7, alfarman Annabi Muhammadu, za ka samu lafiya. Sadaka fi sabilillahi. Sa'annan kuma abu na biyu, idan kana ɗauke da matsaloli irin wanda ka yi ta neman magani, Ubangiji bai ba da waraka ba, ka san komai dama tasa ce, dole sai inda ya ayyana za ka samu maganin ka, sai ka je wajen za ka samu wannan maganin. Ko da a wani waje an baka makamanciyar wannan, ba lalle ba ne a gujin sauƙi yake. Sai ka je inda ya kudurta sauƙin ka take, a gujin za ka samu wannan sauƙi. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya wanzar da sauƙin mutane a wannan cibiya namu ta Alzaitun. Abu na biyu da zan faɗa shi ne, ana karanta ya Gaffaru, shi ma za ka karanta shi a wuridi bayan kowane bayan sallah, kafa 113, ya Gaffaru, ya Gaffaru. Wannan na gane mai wani irin damuwa kake ciki, shi ma na baka kwana 3 ko sati. Ya Gaffaru kafa 323 da 33, 333. Sai abu na biyu da zan ba da shi, shi ma abu ne na karuwa. Mu guji yin wanka a waje, a guri da muke yin fitsari, don saboda yin hakan yakan kawo toshewar ƙwaƙwalwa da kuma yawan mantuwa da rashin fahimta. Sannan kuma na biyu, kada ka zama wanto mai shan ruwa kana yin kwat kwat kwat, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yin hakan yana kawo ciwon hanta. Sannan kuma kada ka ci abu mai zafi ko ka sha abu mai zafi, ka zo ka ci ka sha abu mai sanyi, shi ma yin hakan yana kawo ciwon hanta. Sannan na biyu, kada ka cika cikinka da abinci sosai, shi ma yana kawo toshewan basira. Sannan na biyu kuma, idan ka cika cikinka da abinci ka kwanta, yakan haifar da ciwon diabetes. Sannan kada ka zamanto mai yawan kallon al'auran wani, ko kuma ka yawaita kallon al'auran ka, shi ma yakan kawo dakushewan ƙarfin ido. Sannan bugu da ƙari, a koda yaushe ka zamanto mutum mai yawaita istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yawaita istighfari yakan cin zunubi tamkar yadda wuta take cin auduga. To wannan abubuwa ne da na ba da shi sadaka fi sabilillahi. Sannan kuma wasu ababen, bi idnillahi ta'ala, idan aka tuntuɓi wannan cibiya ta mu ta Alzaitun Islamic Medicine, kai searching a YouTube ko Facebook za ka same mu. Kuma namban wayar mu shine 08060508835.
Za ka same mu a wannan namba. Idan kana wani ƙasa ne, sai ka sa +234 8060508835. Wannan namba mu kenan ta Islamic Alzaitun Islamic Medicine, Alzaitun Islamic Medicine. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Kuma harka duk abin da ya shafi aljanu, iska, mayu, istihara da sauransu, idan abu ya shige maka duhu, za ka iya tuntuɓar mu insha Allah. Na wayar da kai ne, za mu wayar maka da kai, na maka aiki ne, za mu ma aiki da sauransu. Muna nan a ko'ina, muna nan a koyaushe, muna nan dimun da'iman tare da ku, masoya annabi Muhammadu, masoyanmu. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya danno Dakta Zakir za ya baku, za ya baku in kun zo.